Sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihi al-mu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu. Ma'ana Sahihul Bukhari bayan Alqur'ani shine littafin da yafi inganci. Wannan maganar haka take, bayan Alqur'ani babu littafin da za a ce sai shi wajen nagarta da inganci sai Sahihul Bukhari. Muslim yana ƙasa da shi ne. Wani malami yake cewa tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimin ladayya wa qalu ayyu dhaini taqaddama, فقلت لقد فاق البخاري صحة وفاق في حسن الصناعة مسلم. Bukhari da Muslim malamai suka yi saɓani wanne fi inganci. Malamin ya ce gaskiya Bukhari ya fi inganci, amma wajen abin da ya shafi tsara hadisai a wuri guda da kuma kula da wasu ƙa'idoji, to wannan kuma Muslim ya samu ɗaukakuwa akan Bukhari. Amma in dai nagartar hadisai ne, to hadisan Bukhari su suka fi inganci. Allah ya taimaka. Kun ji dalilin Ɗan Fodiyo na uku. Sai kuma dalili na huɗu ya ce wali kauni riwayatil Bukhari indi sama'an, kuma kasantuwar riwayar Bukhari a wurina ni na ji ne, wato ya zauna an koya mai Bukhari gaba ɗayan shi, ya koyi karatun shi. Bi khilafi riwayati Muslimin, saɓanin riwayar Muslim, fa innaha kanat indi ijazatan, na same ta ne a matsayin ijaza. Ma'ana Bukhari ya zauna ne gaban malami, malami yana koya mishi, yana fassara mishi har aka gama, sannan malamin ya ce to sai ka ruwaita daga gare ni. Amma Muslim kuwa da malamin nashi ya ga ya iya Bukhari, sai ya ce to ya yi mishi ijaza, wato ya yi mai izini ya je ya ruwaici Muslim kuma ya karantar da shi ba tare da an karantar da shi shi ba. Wannan abu ne daidai a cikin ainihin ilimin hadisi. A zahiri malamin da ya musu haka, yau Dan Fodiyo haka, shine Malam Jibril Ibn Umar, wani buzu ne mutumin garin Agadas a cikin ƙasar Nijar, wanda ainihin na faɗa muku Dan Fodiyo yakan ce in qila fiya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min amwaji Jibrilla. Idan har ana ganin ni wata tsiya ne a ilimi, ya ce ba komai ba ne ni fa, ya ce ɗigo ne guda na kumfa na tekun ilimin malami na Malam Jibrilla, Jibril Ibn Umar. Abdullahi yake cewa wa Jibrilu min Jabril ilahi bihi lana. Jibrilu yana daga cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya tunkuɗo mana. Suna zaune a ƙasar nan ta Hausa, suna fama da ƙarancin malaman hadisi, sai ga Malam Jibril Ibn Umar ya bayyana, ya zo ya karantar da su hadisai. Da ya tashi komawa gida sai suka bi shi har ƙasar Nijar ɗin, suka je suka zauna suka yi karatu. Shehu ya dawo don ci gaba da kula da da'awa, Abdullahi kuma ya zauna sai bayan shekara guda sa'an nan sai ya dawo. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya.